Babana, zuri'ata baki ɗaya ba su son ka. Gidanmu babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, duk saboda kai. Idan har rabuwa da kai a raba auren nan shine zai dawo da farin ciki da annashuwa da kwanciyar hankalin mahaifina da family na gabaki ɗaya, I am willing to do it. I'm willing to sacrifice love ɗina for them. Ka yi haƙuri Mahir, but let's end this marriage, kowa ya huta, na gaji. Na gaji, na gaji. I am tired all of these unending dramas. Please ka sake ni. Insha Allah za ka samu wacce za ka so sama da ni, ita ma za ta so ka sama da yadda nake son ka. But as for me, na haƙura da kai, na haƙura da auren nan har abada. It's over, Mahir. Tana magana Yasmin ta juya da sauri za ta buɗe ƙofar, jin kuka ya zo mata. Wani kalar rungo mata Mahir ya yi ta baya. Ya ɗaura kanshi a wuyanta. Duk dauriya da taurin kai da ƙarfin hali irin na Mahir, yau ya kasa. Wani kalan mugun kuka ya saki a wuyan Yasmin, duka jikin shi na wani kalar rawa da kakkarwa, ya ma kasa magana. Duk ƙarfi da dakewar zuciyar Mahir, ita ma Yasmin fashewa da kuka ta yi, ta ɗaga duka hannayenta biyu ta ɗaura kan bakinta, ta kasa ture shi, ta kasa hana shi kukan, ta kasa ce mai ya haƙuri, tana ji kamar ta juyo ta rungume shi. Mahir bai taɓa sani akwai abin da zai sa shi kuka haka ba sai yau. Sai ya ji komai na yarintar shi na taso masa, sai ya ji yau that same excess ƙuncin nan da yake ji da yana yaro, da lokacin da Hajiya ke kulle shi a ɗaki tana tursasa shi ya mata abubuwa, na dawo masa sabo fil. Ƙuncin da yake ji yanzu ya fi na kowane lokaci ma wallahi. Cikin wani kalar dark surprising voice Mahir ya ce, "Fatima, dan Allah kada ki rabu da ni. Idan kin rabu da ni rayuwana zai koma ba. Idan kin rabu da ni rayuwata za ta koma baƙi kamar da. Dan ke ce hasken da ke ciki. Fatima, na yarda I will clean I beg kowa na gidanku tun daga kan Baffa, Baba har kan Nana, har sai sun yafe min, but no, no, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Fatima, ke ce komai nawa. Idan kina so na rabu da ke, just kill me. A nan na samu na mutu, amma ina raye a duniyar nan na ga na rabu da ke, I will be depressed, Fatima. Zan shiga ƙuncin da ban taɓa shiga irin shi ba tun da nake. Dan Allah ki rufa min asiri, Fatima. Ki ji tausayi na, ki tuna rayuwar da na yi. I'm a child da iyayena ba su so, suka wulaƙanta ni, suka banzatar da ni. Matan nan ta ɗauke ni, ita ma ta wulaƙanta rayuwana. Fatima, ke ma za ki wulaƙanta ni ne yanzu?" Yasmin bata taɓa jin irin baƙin cikin da take ji yanzu ba a duka rayuwarta, yadda Mahir ke kuka sosai kamar ɗan yaro a jikinta. Duk da hijabi ta sa, but hawayensa ya jiƙa har zuwa fatar wuyanta, ya jiƙa ta tas da hawaye. Tana jin yadda zuciyar shi ke bugawa fas fas kamar zai fashe. Kasa daina kukan ita ma ta cikin shashsheƙar kuka ta ce, "Mahir, I never thought rana da za ta zo da zan yi hurting naka this much ba. Please ka yafe min, kai haƙuri and be strong for yourself. Abin nan da ya same mu ya sa na gane a duniyar nan mutum shine gatan kanshi. Kai haƙuri, Mahir. I'm so sorry. I'm so sorry, Mahir, but na gama auren ka, gwara mu rabu." Ta sa hannunta da sauri ta ture shi. Za ta buɗe ƙofa, riƙe ta gam yayi tare da juyo da ita ta yi facing nashi yana kallon fuskarta. Ɗauke kanta Yasmin ta yi zuwa gefe da sauri don ba za ta iya kallon shi ba. She cannot look into his eyes bayan ta yi causing mishi this much pain. Sake breaking zuciyar Mahir yayi ganin yadda Yasmin ta ƙi yarda ta kalle shi. Dukawa Mahir yayi da sauri ya sa gwiwoyin shi a ƙasa ya kneeling a gabanta yana riƙe da hannunta. He is crying, ya riƙe hijabinta da ƙafanta gam yana girgiza mata kai. Kai zawai ka san Mahir na son Yasmin da komai nashi. Ya ce, "Fatima, please kar ki bari a raba auren mu. I love you, I love you, Yasmin. Ban san yaya zan yi da kaina ba idan na rasa ki. And I know ke ma kina so na. Let's be team and fight everyone together, zaki gani. I will win Baba's love. Duk wannan ƙiyayyen da Baba ke min zai koma, so please support me, don't abandon me a irin wannan lokacin, kin ji, Fatima?" Yasmin. Mahir ya ɗaura kanshi saman cikinta ya yi hugging nata tight. Bai taɓa jin tsoron losing abu kamar Yasmin ba. She is just too hopeless. Bai taɓa imagine something like this zai faru da su ba, balle ya ma san how handle it. He is just scared na losing love of his life. Yana son Yasmin sama da kanshi. He just confused. Yasmin ji ta ƙafafuwanta were damn weak yanda ya clinging yana begging nata kamar wanda bai da gata ko daraja, ta ji she cannot stand it. He is crying akan cikinta kamar irin marayun nan. Zuciyarta kamar zai tarwatse. She hate kanta for causing this pain for him. Da duka ƙarfin da ya rage mata ta ture shi daga jikinta. Ta juya a guje ta buɗe ƙofar ta fice daga cikin ɗakin. Hannun shi Mahir ya ɗaura kan fuskan shi. Ya kai kusan minti 3 a haka sannan ya furzar da iska a hankali ya juyar da kanshi ya kalli cikin ɗakin. Ganin wani ƙofa a ɗakin ya sa ya miƙe tsaye yana fatan ban ɗaki ne a wajen. Ya je wajen ya buɗe, ganin bayi ne ya sa ya shiga ya wanke fuskar shi tas. Ya sa rigar shi ya goge fuskar shi, idanun shi sun yi jajir. Babu yadda za a yi ka gan shi baka gane cewa ya yi kuka ba, gwanin ban tausayi. Fitowa ya wuce zuwa wajen ƙofa, ya ɗan daɗe tsaye a haka sannan ya sa hannu ya buɗe ƙofar. A hankali ya haɗa ido da alƙali da ke zaune inda ya bar shi, ga Yasmin da ke zaune kan kujera kanta a ƙasa. A hankali Mahir ya fito ya jawo ƙofar ya rufe ya taho ya zauna inda yake. Alƙali ya kasa tantance idanun waye ya fi ja a cikin su. A natse ya ce, "To alhamdulillah." Ya ɗan yi gyaran murya ya kalli Yasmin ya ce, "Fatima, ɗago kanki ki kalle ni." A hankali Yasmin ta ɗago rinannun idanunta.
Ta kalli alƙali, gabanta na bugawa dim dim. Har ba ta so ta ji tambayar da yake shirin mata. With a serious tone alƙali ya ce, "Wani shawara kika yanke? Za ki ci gaba da zama da mijin naki ko a raba auren ku? The decision is entirely yours. Menene final decision naki?" Duk yadda Mahir ya so ya daure, kasawa ya ɗago kanshi a hankali ya zuba ma Yasmin idanu, wasu irin ƙwalla na taruwa akan idanun shi. Sosai gaban Yasmin ke racing, ta ma kasa magana. Agogon hannun shi alƙali ya kalla ya ce, "Ban da isasshen lokaci, minti 15 namu is almost over don kun cinye shi a ɗakin can. Menene shawarar da kika yanke? An sami." Baki Yasmin ta buɗe, gabanta na bugawa. Maganganunta na mata nauyi, da ƙyar tana feeling wani kalar ɗaci a zuciyarta. Cikin wata irin ƙanƙanuwa kuma raunananniyar murya ta ce, "A'a." Ta yi shiru ta sauke ajiyar zuciya. Wani kalar tuƙuƙin ƙunci da baƙin ciki ya mata ƙullutu ya tsaya mata a wuya. Cikin kakkausan murya alƙali ya ce, "Talk mana, kina ɓata min lokaci." Wasu hawaye masu mugun zafi Yasmin ta ji sun zubo mata daga kan idanu, muryarta na wani kalar rawa. A mugun ƙwanƙwance ta ce, "A raba auren." Wasu hot tears ne suka sauko daga idanun Mahir, da sauri ya ɗauke kanshi ya sa bayan hannun shi ya goge fuskar shi. Da sauri yana sauke ajiyar zuciya don bai so kowa ya ga hawayen shi. To sai alƙali ke kallon su duka biyun, don ita ma Yasmin tana gama maganar sauke kanta ta yi ƙasa tana goge ƙwalla. Ya daɗe bai ga complicated love story irin nasu ba. He sees the love da dukansu suke ma junansu, gently kuma mai ƙarfin gaske. Ya kai kusan minti 2 observing nasu yake yana nazari a kansu, sannan ya ce, "Ku tashi mu koma kotu." Yasmin ta fara tashi da gudu ta fice daga ofis ɗin. Mahir ya kasa motsi, kamar gaɓoɓin jikin shi sun daina aiki. Tashi alƙali ya yi, ɗauki fayil nasu, ya kalli Mahir da kanshi ke gefe guda, ko motsi bai ce, "Tashi mu je, Mahir." A hankali Mahir ya sa hannun shi ya dafa bango ya miƙe tsaye, a hankali ya juya ya fara tafiya. Kamar bai da jini a jiki, sai kuma can ya zai zube, ƙafafun shi sun kalmashe. Kamar mai shan inna. Da sauri alƙali ya ture shi ya ce, "Subhanallah, Mahir." Yadda ya ji jikin Mahir ya yi zafi sai da ya mugun tsorata ya ce, "Subhanallah. Zauna." Zaunar da shi alƙali ya da ƙyar a ƙasa don komai na jikin shi kamar baya aiki. Ya jingina shi da bango ya wuce fridge ɗin shi na ofis ɗin, da sauri ya ɗauko goran ruwa mai sanyi ya dawo ya buɗe ya kai bakin Mahir da ke kallon shi da jajayen idanun shi ya ce, "Daure ka sha." Kasa buɗe baki ma Mahir ya. At a point bai ma san me yake ba, jin shi yake kamar a saman iska kawai. Ganin kamar Mahir ya sume ne, wata irin suman nan da you are awake kuma ga ka ras kana numfashi kuma kana komai, but hankalinka da tunaninka sun sume, yasa alƙali da sauri ya karkata goran ruwan ya ɗebi ruwan mai sanyin gaske a hannun shi ya watsa ma Mahir akan fuska. Hakan yasa Mahir ya sauke wani kalar ajiyar zuciya. Alƙali ya sa mai ruwa a baki ya ce, "Sha." Shan ruwan Mahir ya kaɗan, sannan a hankali ya tura goran da kanshi, hakan yasa alƙali ya cire ya ce, "Are you okay?" Yana masa kai yana ƙoƙarin miƙewa tsaye, da ƙyar ya miƙe sannan ya share fuskar shi. Cike da ƙarfin hali da jarumta ya wuce ya fita daga ofis ɗin. A hankali alƙali ya bi shi da kallo. Shigowa alƙali kotun yayi, hakan yasa aka gaida shi ya zauna ya saka gilas nashi yana duba-duba a fayil ɗin shi, sannan ya ɗago kanshi ya kalli Mahir da ke zaune kusa da Ahmad lauya ya ce, "Bismillah, Mahir." A hankali Mahir ya tashi ya zo ya tsaya gaban stand yana kallon Yasmin da kanta ke ƙasa. Ahmad sai kallon Mahir take, barin ma idanun shi da they don't even need to tell you cewa ya sha kuka ya gode Allah, kana gani ka san yayi kuka sosai. A natse alƙali ya ce, "Kotu ta yanke hukunci bisa ƙarar da mahaifin Fatima ya shigar kotu kan cewa yana nema wa ɗiyar shi saki daga wajenka. Bayan magana da na sa ka yi da Fatima kan ku yi shawara tsakanin ku, dan bakin ku zan bi ba na mahaifinta ba, ta fito ta tabbatar mini da eh, tana so a raba auren." Ca kotu ta ɗau surutu, mutane su kawo ƙananan maganganu ana cewa bata kyauta ba, ta ci amanar soyayya. Sai da aka ce a yi shiru aka yi shiru. Alƙali ya ce, Kotu ta buƙace ka da ka ba Fatima Ibrahim saki da sharaɗin za ta maida maka sadakinka da ka biya a kanta. Lumshe idanu Mahir yayi da sauri, baba ya wani kalan murmushi kamar zai mutu da daɗi yana kama hannun Ami, ta fuske hannunta tana masa mugun kallo. A natse alƙali yana kallon Mahir ya ce, "Kotu na jira ka saki Fatima." Buɗe idanu Mahir yayi ya kalli alƙali, sun yi ja kamar jini, bai da ma ƙarfi, maganar shi ma bata fita da ƙarfi. A hankali ya ce, "Ba zan iya sakin matata ba." Wani kalar zabura baba ya zai miƙe tsaye, Amma ta binciko shi cike da bala'in fushi ta ce, "Wai kai me haka? Kai ne alƙali kana abu kamar tudai dattijon banza? Dan Allah ka daina halin ƙananan mutane. Haba baban Nana." Gani yadda ran Ammi yake a ɓace kuma ya san shi bai ɓata mata rai ba yasa ya ɗan yi shiru ya natsu ya ci gaba da kallo. A natse alƙali na kallon shi ya ce, "Ko zan san dalili da yasa ba za ka iya sakinta ba?" Sai da kanshi mai ya kalli Yasmin da kanta ke ƙasa ya yi shiru na kusan minti 1 kafin a hankali ya ce, "Saboda tana ɗauke da ɗana a cikinta." Wani irin zabura baba ya miƙe tsaye, gaban shi na mugun faɗuwa ya ce, "Ƙarya yake, Fatima ba ta da ciki, da kaina na kai ta asibiti an mata test." Duka kotun aka juyo ana kallon baba. Cikin kakkausan murya alƙali ya kalli baba ya ce, "Ya kamata ka san kotu kake ba gidanka ba. Next time ka ƙara magana ba tare da an baka hurumin magana ba, kotu za ta hukunta ka." A hankali baba ya koma ya zauna, jikin shi har rawa yake, zuciyar shi na racing sosai. Ya kalli Yasmin, ta ɗago ta kalli Mahir, gabanta na faɗuwa sosai jin ya ce tana da ciki. Ya ce, "Ƙarya yake yi, makirin yaro, kar ki damu kin ji."
A hankali Mahir da ke kallon Yasmin ya ce, ta ya ka san tana da ciki? Ba tare da Mahir ya janye idanun shi daga kan Yasmin ba da ke kallon shi ya ce, saboda ni na mata kuma na ji ɗana a cikinta. Baba ya buga inda yake zaune ya ce, maganar banza maganar wofi. Amma ta balla mai harara ta ce, ka ɗauka ana ma Allah wayo ne? Baka ga komai ba. Abinda Allah ya haɗa mu ba mu isa mu raba ba. Ba wai ina son yaron nan ba ne, amma na san menene ƙaddara. Kuma Allah ya tabbatar da cikin, zan ga yadda za ka yi tunda ka ɗauki karan tsana ka ɗora wa yaro a kai. Dukan muna har su Baffa haushinsa muke ji dan ya mana laifi, amma ba irin tsanar da kake mai ba. Ka bi duniya a sannu, wallahi in ba haka ba Allah sai ya nuna maka ishara. Wani kallo baba ke ma Ammi za ta yi magana, alƙali ya ce a yi shiru. Ya kalli Mahir gently. Mahir ya juyo da kanshi ya kalli alƙali ya ce, ina neman alfarma ko da kotu za ta raba auren mu a bari ta haifi abin da ke cikin ta tukunna. Ban san ɗana ko ‘yata ta zo duniya babu aure na akan mahaifiyarta. Kuskus mutane suka fara a kotun ana haka ne da gaskiyan shi, this and that. Sosai alƙali ke kallon Mahir, duk sanda ya kalli ƙwayar idanun yaron, all his hopeless good honestly sky young man da ke bala bala'in tsoron a raba auren yake. Yadda yake cewa criminal ne, bai ga alamun criminal a ƙwayar idanun shi ba dan yana da digiri a criminology, yana da digiri a psychology. Banda haka an fara case ɗin nan iyayen yarinyar nan na tare da ita in every step of the way, supporting her, guide her. Bai ga kowa mutum ɗaya a kotun nan da ke kama da Mahir ba, balle ma ya ce ga iyayen shi ko ga 'yan uwan shi ba. Bari ma ya koma baya baya a ajiye kasurgumin criminal drug leader Pablo Escobar. Who is this young man? Alƙali ya magana zuci kafin ya juyo wani fresh plain sheet na paper ya ajiye a gaban shi. Ya tura file ɗin da ke aiki a gaban shi zuwa gefe ya kalli Mahir a natse ya ce, "Who are you, Mahir?" Kallon alƙali ya yi jin tambayar da alƙali ya yi. Alƙali na kallon shi ya ce, "Ina iyayenka?" Baba Makaho zai miƙe, Hamad da Mala a tare suka riƙe Baba alamun kada ya tashi idan suna son Mahir ya amsa tambayar nan. He shall speak up, duniya ta san waye shi at all cost. Alƙali ya ce, ya aka yi ka zama Pablo Escobar? Alƙali ya gyara zaman gilas na idanun shi yana kallon Mahir ya ce, "Who are you, young man?" Kasa magana Mahir ya yi shiru. Kotu ta yi tsit kamar an yi ruwan sama an ɗauke, ana kallon Mahir dan kowa na son ya ji amsoshin tambayar. Alƙali da ke kallon Mahir ƙyar ya ce, zan iya raba auren nan da kaina ko da aurenka a kanta ko babu, idan dai tana da cikin ka za ta haihu kuma yaro naka ne an same shi talas. But yanzu na baka avenue to tell me waye kai idan you want to save marriage naka. Na ganka, na karance ka, daga yadda kake son matarka kayi kuma nadama abubuwan da kai, na ga yadda kake girmama mahaifinta, duk na ga hakan. Alƙali ya shiru a natse ya ce, ta yaya zan bar auren ku bayan ba ma a san waye kai ba, ba san daga ina ka fito ba, daga wace ƙasar kake? Mutanen da ka kawo neman auren ka ba su ne mutanen ka ba, ba su ne iyayenka ba. Ka faɗa wa kotu waye kai, waye iyayenka, ta yaya ka zama Pablo Escobar, ka zama drug leader? Kotu na buƙatar sanin ka idan har kana son a bar auren ku kai da Fatima. Hamad, Mala, Baba da har ita Yasmin sun ji bala'in daɗin tambayar nan da alƙali ya yi, ko ba komai yau kowa zai san cewa ba shine Pablo Escobar ba. A hankali Yasmin ke faɗi a ranta, "Please speak up, Mahir, speak up, Kasi, don't keep quiet today. Baba da kowa need to hear sannan su san you are not abin da suke tunani. You are just a victim. Speak and speak up please, Mahir ɗina." Sai magana tana kai hannayenta kan cikinta, duk da ba wai ta san tana da cikin ko bata da shi ba ne, amma a hankali ta ce, "Do it for your baby." Hawaye ya sake saukowa daga idanunta ganin ya ƙi magana. Agogon hannun shi alƙali ya kalla ya ce, "10 seconds left, idan baka amsa tambayar nan ba zan raba auren nan yanzu dan mahaifinta ya riga ya ce an yi test bata da ciki, a tashi daga kotu. Nine, eight, seven, six, five, three, two. A hankali Mahir ya ce, sunana Mahir Mahir. Hakan ya sa alƙali ya shiru ya daina ƙirge ya ce, "Continue, tell me your story. Fara daga kan iyayenka." Ɗan ajiyar zuciya Mahir ya sauke a hankali ya juyo da kanshi ya kalli Hamad. Gyaɗa masa kai Hamad ya sa hannu da sauri ya goge hawayen da suka zubo masa. Bai ji kunya ba duk da tsakiyar kotu ne ya ce, "It is high time, Mahir, open to be strong." Kallon Hamad alƙali ya yadda ya ga yana goge hawaye ya sa bai ce komai ba, ya dubi Mahir ya ce, ina jin ka. A natse Mahir ya ce, for the verification da tabbatar da gaskiyar magana ta, za ku iya kiran prison ɗin Kirikiri na mata da ke Lagos State. Ya ɗan fito da iska a bakin shi kaɗan. Kana ganin yadda ya yi kasan is super difficult for him. A hankali ya ce, sunan babana Mahir, Mahir Aliyu, security ne da ke gadin prison ɗin. Rubutu alƙali ya shiga yi yana kallon Mahir. Mahir ya ce, sunan mamana Hafsat. Ya ɗan yi shiru ya sake sauke ajiyar zuciya, a hankali ya ce, mamana 'yar fashi ne da ke tsayawa akan hanyar traveler da daddare, a haka aka kama ta a nan prison ɗin. Ita da babana suka haɗu ta yi ciki na. Bayan dogon bincike ta ce babana ya mata ciki, dalilin da yasa aka kore shi daga aiki kenan, ita kuma ta haife ni a nan prison ɗin. Ya sake yin shiru ya sauke kanshi ƙasa. Kotu aka yi tsit ba.
Babu abin da ake sai yadda Mahir ke fuzo da iska, trying not to cry, trying to be bold and strong. A hankali ya ce, uniform da mamana ke sawa na da number 03 a jiki, ɗakin da take is block D cell 7. Ina faɗin all this ne don ku yi verifying magana ta. Ya sake shiru ya ce, I don't know me ya faru gwamnati ta yafe wa mahaifiyata saboda ni kan ta je ta ci gaba da kula da ni lokacin ina da shekara 4 zuwa 5 ko 6. Muka dawo gida a haka suka haɗu da babana saboda ni suka yi aure, ya dawo da ita Abuja kan ya samu wani aiki a can yana gadin UBA Bank da ke Central Area, shi ma za ku iya zuwa ku bincika. Ya yi shiru, alƙali ya ce, za ka iya tunawa?
Ba sa min wanka, ba sa min wanki. There is nothing da zan iya cewa parent ɗina sun mini don ba ma su yi considering ɗina a matsayin ɗansu ba. Mama na ba ta da tausayi, haka ma babana. Dukansu are just different set of people. Komai Hamad da Baba su ne suke bani abinci, su kula da ni. Idan ina cage ɗin kaji ina kuka na ɓoye, Hamad ke kawo min abinci ya shigo na yi bacci a jikin shi. Ya nuna su da hannu, kotu aka kalle su. A hankali mai ya ce, a Abuja muke, compound namu ɗaya saboda iyayena, gidan mu har suna aka sa masa gidan dambe. Mari ya shiga ba su labarin har rasuwar iyayen shi da yadda 'yan anguwar suka ƙi ɗaukan shi. Baba ne ya ɗauke shi zuwa inda Hajiya ta ɗauke shi, ya shiru ya kasa magana, sai kawai ya kai hankici kan idanun shi yana goge ƙwalla da suka kasa daina zubo masa. Ya zo one of the hardest part na rayuwar shi. Alƙali ya ce, Hajiya Maryam ɗin a hannunta ka taso, ya rayuwanka a hannunta ya kasance? Kasa magana still Maryam ya sai goge hawaye yake yi da hanki. Ya daɗe a haka, a natse Ahmad ya ɗaga hannu sama, kallon shi sosai alƙali ya kafin a natse ya ce, fito ka tsaya kusa da shi. Fitowa Ahmad ya yi a hankali ya zo gaban chamber ya tsaya kusa da Mahir ya yi rantsuwa, sannan ya kalli alƙali ya ce, Mahir victim ne shi na rape da abuse, sai sa maganan ke mai wuyan. Ahmad ya ba da labarin komai da yadda aka rufe mai fuska aka kai shi wajen shi ya ga Mahir ɗin, da yadda shi da Baba suka dage da sauke masa Alƙur'ani ana addu'a ba wasa sosai alƙali ke kallon su. Mahir ya bashi tausayi irin mugun tausayin nan. Mutane da yawa a kotun suna kuka sosai saboda yadda kanshi ke ƙasa sai goge hawaye yake da hankici Ahmad na ba da labarin. Ahmad zai ƙara magana Mahir ya riƙe masa hannu yana sauke hankici ɗin daga idanun shi ya kalli alƙali ya ce, I will take then this is just abin da Hamad ya sani. Ya ɗan sauke ajiyar zuciya ya ce, I cannot say me ke damuna a lokacin, ban san mutane kuma bana magana, but na kasa barinta, kamar akwai wani mayen ƙarfe da ya manne ni da ita. I don't even know how to explain it. Ko me ta ce na yi sai na yi ko da ban son yi. Zauna zan zauna, tashi zan tashi. Bana iya mata musu, bana mata gardama. All rayuwana da nai da ita bani da ikon kaina. I was 8 za ta kai ni ɗaki ta min wanka, ita ma ta yi a gabana, ta kai ni ɗaki ta sa ni ina. Sai ga hawaye sun fito daga idanun shi ya kasa ci gaba da magana. Da sauri Amma ta ɗaura hijabin ta kan fuskarta tana goge ƙwalla, haka ma su yaya da su Hajjo. Idanun Baffa suka yi jajir da na Baba ƙarami. The whole story na Mahir is tragic ganin ɗansu in situation na Mahir. Alƙali ma a hankali ya zara gilas nashi daga kan idanun shi ya ajiye a ƙasa, ya sa hannun shi yana goge fuskar shi da idanun shi. Su Obama da ke kotun da prison guard kowa jikin shi ya sanyi. It's like labarin Mahir just turn the atmosphere wani sensation na tausayi da sadness na feeling bad kowa yake ji a jikin shi a kotun nan. Rungume Mahir Ahmad ya sun kai minti 1 haka Mahir ya sake shi. Idanun shi sun yi jajir ya kalli alƙali murya can ƙasa ya ce, ban da kowa sai Allah. Baba na fama da makanta da rashin kuɗi, bara suke to survive, ga Umma mahaifiyar Hamad was sick cancer. How can be save me bayan 'yan ƙasan gada sun juya mai baya an ce baƙin ciki yake ba Hamad aka ɗauka ba. Sannan idan ya yi trying anything za su kore shi daga ƙasan gada. Mahir ya sake shiru kamar mai tunani ya kai hankici kan idanun shi cikin wani kalan murya na kuka don tuna komai yake kamar yanzu ya ce, mata na rape me every single day and night, duk da ban ma san menene take min ba a lokacin. I hate it, ban san dare yayi, ban san na ganta a ɗaki tare da ni, ban san na ji ta ce oya zo ka sha ma. Daidai lokacin Mahir ya fashe da kuka sosai, kai inna lillahi kowa kuka yake. Alƙali ya sake cire gilas ya goge idanun shi ya haɗe hannayen shi biyu kan baki yana furzar da iska yana kallon Mahir. Feeling kamar ya je ya rungume yaron ya ce mai ya zama baban shi daga yau. Baba idanun shi sun yi jan bala'i yana kallon Mahir tun daga kan ɗan yatsan ƙafar shi yake jin wani kalar sanyi har zuwa silin furfurar gemun shi. Zara hankici Mahir ya daga idanun shi da ya jiƙe sharkaf. In dai na yi kuka na yi kuka na ƙi cin abinci na ce ta kawo min Hamad sai ta kawo shi. Ba ta bari na je kusa da shi na ma zauna. Bata taɓa bari na yi kowane irin aboki ba. I will be caring, ina so na ba Hamad amma a'a ba za ta bari ba. A wajenta na fara makaranta.
Ina gama firamare ta kai ni ƙasar waje, muna tare na gama, ta sa ni a makaranta, ta ce pharmacy take so na karanta. Za ki iya zuwa school da ni, za ku iya zuwa school da na yi a US, all the payment papers nawa za ku ga sunanta, ita ta biya komai. Mahir ya goge ƙwalla ya ce bata taɓa sa ni a Islamiyya ba ko ta ce na yi sallah. A haka na gama school, ta ce daga yanzu sunana Pablo Escobar, zan fara mata managing business ɗinta. Ta kai ni Mexico wajen wasu inda aka koya min komai kan drug da ƙwayoyi daban-daban. Shipping, yadda ake striking deal, yadda ake managing empire da karatun shekara ɗaya cur aka mun muka dawo Najeriya na fara mata aiki. Ko naira ɗaya bai taɓa shigowa account ɗina ba, account nata yake tafiya. Hamad ya zo ya gaji ya yi faɗa da ni saboda ita baya kula ni, ta sa ni na daina neman shi nima. Mahir ya faɗi komai har zuwa lokacin da ya kidnapping su Yasmin ya ji ya fara santa kawowa yau. A natse ya ce evidence ɗina jiya ta zo wajena a gidan yari, a samo CCTV camera a ji menene ta ce mini. Kafin alƙali ya ce wani abu Obama ya buga waya. Ya kalli alƙali ya ce za a tura mun ɗin yanzu. Kotu ta yi tsit. Baba ya shiru kamar ruwa ya cinye shi, sai kallon Mahir yake. Yau ne ranar da ya ma yaron nan first ever full look. A hankali Mahir ya ce I have more evidence, su business account nata, deal nata da 'yan ƙasan waje wanda na riga na ba ma lauya na Ahmad, dama duk muna gathering evidence ne kafin mu haɗa komai sai mu shiga kotun appeal. Wayan shi Ahmad ya ɗaga ya kalla, da sauri ya miƙe tsaye ya ce alƙali, ina da witness da shi ma ya zo mana da evidence. Kallon su Mahir yayi, alƙali ya ce ku je ku zauna. Kama Mahir Ahmad yayi dan bai da ƙarfi ko ɗigi, ya kai shi ya zauna kusa da lauyan shi Ahmad. Ahmad ya miƙe tsaye yana kallon ƙofa, daidai nan aka buɗe ƙofa. Adamu ya shigo cikin kotun yana sanye da suit. Ahmad ya ce ga witness ɗina, direban matan ne. Banda haka yana tare da recorder da Hajiya Maryam ta yi confessing duka abubuwan da ta ma Mahir. Kowa na kotun kallon Adamu yake da ya shigo yana ba ma Ahmad wani flash drive. Ahmad da Mala kasa rufe baki suka yi irin "Wait, what is happening?" ɗin nan. Adamu kuma how? Sanin Mahir ya sa Ahmad ya taɓa Mala ya ce ƙanina shege ne. Murmushi Mala ya ce na gama tunanin ta yadda ya making Adamu to come as a witness. Haka na kasa ganin way ɗin. Murmushi Ahmad ya yi yana ɗan jin kwanciyar hankali ya ce bari komai ya sarara za mu sani. Kallo ɗaya Mahir ya ma Adamu ya ɗauke kai. Adamu ya wuce gaban kanta ya je ya tsaya ya rantsuwa zai faɗi gaskiya. Ahmad ya tashi ya ce za ka iya gaya ma kotu waye kai? A natse Adamu ya ce sunana Adamu and ina ma Hajiya Maryam aiki tun ina da shekara 22 a duniya. Yau ina da shekara 45 a duniya. Ni direban ta ne, ina tuƙa ta na kai ta ko'ina. Nuna Mahir Ahmad ya yi ya ce waye shi a wajen Hajiya? Kallon Mahir Adamu ya ce ranar da ta ɗauko Mahir daga ƙasan ni na tuƙa ta, ni take aikawa na ɗauko Ahmad idan ta bari ya ga Mahir. A gabana Mahir ya taso hannunta, ta gaya mana shi ɗin ɗanta ne, kamar adopting nashi ta hakan. Hakan nan duk da ba ɓangaren ta muke kwana ba, ba ni kaɗai ba, kusan dukkan mu ma'aikatan mukan ji kukan Mahir tsakar dare yana ki bari ban so, yi haƙuri kaza da kaza idan tana ma yaron abin da ta saba yi kusan duk dare duniya, wani zubin har da safe ma. Kotu ta yi tsit ana jin wannan al'amari babba na zina da yaro ɗan shekara 8 a duniya. A natse Adamu ya ce amma ba mu da ikon ce mata ta daina ko ta bari. Ba mu da kuɗin faɗa da ita kuma ba ta bari kowa na zuwa wajen yaron. Idan za ka ga Mahir sau 100 to yana gefen ta zaune yana kallon mutane da idanu baya magana. Ita ke mai komi da kuka sani hatta wanka. Ya ɗan yi shiru, Ahmad ya murmushi ya ce za ka iya zuwa ka zauna, sannan ya ɗauki flash ya ba da ya ce ga evidence da Hajiya ta yi confessing da kanta. Daidai nan Obama shi ma ya zo ya ba da footage ɗin da har an turo duk aka koma aka zauna. Na Obama aka fara playing gabaki ɗaya maganganun Hajiya da suka yi da Mahir da komi. Jikin Baba ya ƙara wani kalar sanyi sannan aka kunna flash ɗin voice ɗin Hajiya. Lokacin da take ba ma Adamu labari asiri ta ma Mahir. Wannan karin Yasmin shigewa ta ƙarƙashin benci ta kuka, Baba ya ma kasa cewa uffam ko ta fito ko ta yi wani abu. Ami share hawaye take kawai, su Baffa shi ma sai dai kawai ya share ƙwalla, su yaya duka kuka. 'Yan kotu kuka suke. Fita Obama ya sa aka kira Adamu ya karɓi address na Hajiya. Ya kira a je a yi arresting nata sannan suka koma ciki. Ta sa alƙali ya goge idanun shi a natse ya ce Mahir ka ga rayuwa, sannan ya sa biro ya shiga rubuce-rubuce. Ya ba wani abin da ya rubuta aka saka a envelope. Aka fita da shi daga kotun sannan ya gyaran murya ya ce a bisa dogon bincike da shaidu kotu ta yanke shawarar ba za ta raba auren da ke tsakanin Mahir da Fatima ba. A hankali Mahir ya sauke ajiyar zuciya, nauyi da tuntuni zuciyar shi ke mishi ya sauka ga baki ɗaya. Wani kalar sanyi Yasmin ta ji a zuciyarta ta ce alhamdulillah. A hankali alƙali ya ce bai kamata na zama emotional ba, amma na daɗe ban ga case da ya taɓa zuciya na irin na Mahir ba dan ina da yara maza irin shi a gidana. Alƙali ya shiru ya ce ba zan ma iya tunani ko kwatanta yarana ne suka irin rayuwar nan da Mahir ya yi ba. Alƙali ya sake yin shiru ya ce a rayuwa bincike sanin gaskiya na da kyau a kowane al'amari kafin a yanke hukunci ko ka zagi mutum. So many people na wahala a bisa laifin da ba nasu ba. Ku duba ku gani ko mai Mahir yayi baya cikin hayyacin shi. Matar nan ta ɗauko shi ta ɗora shi ya mata komai. Fatima ita ce abu na farko da ya soma dawo da shi layi, kuma Allah ne ya turo Rayuwar shi saboda ta cire shi daga halin da yake ciki. Inda bai yi kidnapping nata ba, da har yau yana yin abin da yake yi. Ajiyar zuciya alƙali ya sauke. A hankali ya ce, "Mahir." A hankali Mahir ya ɗaga kanshi ya kalli alƙali. Nuna kanshi alƙali ya ce, "You might grow up without father, without fatherly love, amma yau a gaban duka jama'an kotun nan zan sanar da kai ka zama ɗana, na zama mahaifinka." Allahu Akbar. Zo ka ji kabbara yadda take tashi a kotun. Alƙali ya ce, "Kuma I promise zan yi all I can to get you out of jail, dan ba kai ne Pablo Escobar ba. Maryam ce asalin Pablo Escobar. The first step was letter da na aika da shi yanzun nan, na yi requesting da kaina a buɗe case naku, a yi proper investigation, dan you are innocent, Mahir." Hawaye saukowa suka yi daga idanun Mahir, ya sauke kanshi ƙasa a hankali. Alƙali ya kalli mutanen da ke kotu ya ce, "Na riga na gama shari'ata. All maganganun da kuka ji ina yi yanzu, ina yin su ne a matsayin mahaifi." Ya magana yana mai da kujerar shi baya. Ya miƙe tsaye a hankali, kowa ya hau kallon shi. A hankali ya zo har gaban kujerar da Mahir ke zaune kusa da lauyan shi Ahmad. Alƙali ya buɗe hannun shi yana kallon Mahir ya ce, "Can I hug my son?" Ɗago kanshi a hankali Mahir ya kalle shi. Bai taɓa jin yadda yake ji ba. Ya yi wani kalar tashi ya runguma alƙali sai kuka a jikin shi. Haba, kowa ƙwalla yake gogewa a kotun. Har Ahmad, har Obama, hatta Adamu sai da ya ƙwalla. Duk da deal ya shigo da shi court ɗin. But all jama'an nan da shi kanshi Mahir ɗin. That atmosphere ya gane he is wrong. He is a monster and insha Allah daga yanzu ya canza. Hawaye saukowa suka yi daga idanun Baba, da wani kalar sauri ya tashi ya fice daga kotun. Motar shi ya buɗe ya shiga, ya ɗora hannayen shi akan fuskar shi ya fashe da kuka sosai. Yau kukan da yake ya fi na ranar da ya gano Pablo Yasmin ta aura. Bai taɓa jin kalan tausayin da yake ji ba sai yau. Komai da ya ma Mahir na dawo masa fresh a ran shi. Dukan da ya mai, me yasa bai yi bincike ba? Me yasa bai saurari Yasmin kamar yadda Ammu ta so ta roƙe shi ya yi ba? Anya zai iya kallon Mahir ever kuwa? Wayyo zuciyar shi. Wayan shi ya ciro da sauri ya ma IG text. "Na yi kuskure akan case ɗin Pablo Escobar. Please a yi investigation. A fito da Mahir daga gidan nan. Sannan zan yi withdrawing charge ɗin da na sa a kan shi na kidnapping." The whole Nigeria case ɗin Mahir ya ɗauka, don wasu da ke kotu record the whole section an watsa a yanar gizo. Wasu daga cikin reporters da suka shigo waya live a IG Secretariat, some Twitter space, wasu kuma TikTok live. Internet is on fire. Gwamnati sun fi kowa cin zagi wajen jama'a for abandoning yaron da aka haifa a gidan yari ba tare da sun ba ma mahaifiyar shi tallafi ba. Maza sun fi ɗaukan case ɗin suka sa a gaban goshi suna "Justice for Pablo." Don an yarda idan mata sun ce maza sun yi raping nasu. Yanzu ga namiji ɗan uwansu, evidence ɓaro-ɓaro, an yi raping nashi tun yana yaro. A bi ma gender ɗinsa haƙƙin shi. Justice for Mahir. 'Cause this is the first case na raping namiji da aka yi that went viral. Case ɗin Mahir ya dawo the most talked about case a duniya gabaki ɗaya, not just Nigeria. Kafin ka ce me, mutane sun ma Mahir creating GoFundMe account, donating ake from every part of the world. Within few hours Mahir na da billions of money a ciki. Mahir ya dawo wani kalan celebrity, all news channel, gidan rediyo, jarida, menene menene maganar shi ake. Hotunan shi da aka yi mai a kotu da bidiyo, dan some people sun yi recording hearing tun daga farko har ƙarshe, na ta yawo a internet. Wayyo, wato Allah idan ya tashi wanke ka, taking just a blink of an eye kawai zaka ga abu na tafiya yadda ya kamata ne kamar magic. Allah kenan azza wa jalla. Lallashin Mahir alƙali ya ce, "I will get you out, okay?" Gyaɗa masa kai Mahir yayi, su Obama suka wuce da shi. Obama ya hana a sa mai handcuff a hannu this time around. Ko kallon side ɗin da Yasmin take tsaye Mahir bai ba. Yasmin sai kallon shi take tana kuka. Tana gogewa da hijabi. Suna fitowa kotu, irin mutanen nan da suka gani sai da suka ji tsoro kamar ranar sallah. Sai hoton Mahir ake ɗauka, ana ƙoƙarin mai interview amma ya ƙi magana. Aka saka shi a mota aka wuce da shi. Hannun Yasmin Ami ta riƙe ta ce, "Mu je." Riƙon Ami Yasmin ta yi sosai tana kuka ta ce haka dai suka taru suka fice. A mota suka samu Baba. Amma bata ce masa komai ba suka ƙarasa. Suka saka Yasmin ta yi zamanta a baya, Farida ta shiga gaba. Hajjo ta zauna a baya, sauran za su shiga motar Baffa. Baba ya kunna motar ya ja, sai kallon yadda Yasmin ke kuka yake ta cikin mirror, ya ma kasa magana, kunyar yarinyar ma yake ji yanzu. Sun yi nisa a tafiya, babu wanda ya iya lallashin Yasmin a motar. Ɗagowa ta yi daga jikin Ami tana riƙe cikinta ta ce, "Amma, cikina." Kafin Amma ta ce wani abu sai amai. A ruɗe Baba ya fakin ya fito yana buɗe musu baya. Riƙe ta Amma ta duk da ta riga ta yi aman a mota, amma ta fito da ita. Haka ta hau yin aman a bakin titi, ka ganta sai ta baka tausayi. Babu komai ma a cikinta amma sai aman take. Amma na bubbuga mata baya. Ruwa Baba ya ba su ta kuskure baki, Amma Ta kama ta za ta maida ta mota, sai kawai ta yi lu a sume. A tsorace Amma ta riƙe ta ta ce, "Yasmin, Yasmin." Shi ma zuwa baba ya ce, "Yasmin." Ruwa suka watsa mata amma ko gezau, saka ta suka yi a mota. Baba ya ja motar sai asibiti, aka karɓe ta, aka yi emergency da ita. Wata dakta ta kira baba da Ami, tana murmushi ta ce, "Congratulations, Fatima na ɗauke da juna biyu." Ta murmushi ta ce, "Tana da malaria, za mu riƙe ta a nan mu mata treating, kun san malaria bai da kyau a jikin mai ciki." Kira mata kai baba ya ce, "To." Dakta ta ce a kawo mata kaya ta canza da kuma abincin da take so, ba komai a cikinta. Tashi baba ya kamar iska zai kwashe shi, Amma ta bi shi ta ce, "Mu je na ɗauko mana kaya, Farida da Hajjo sai su zauna da ita, na dawo sai ka komar da su gida." Yana mata kai kawai baba ya wuce waje yana tafiya kamar fatalwa. Amma ta bi shi da kallo ta je ɗakin da Yasmin take don yi musu sallama. Tana ma bacci Yasmin ɗin, sannan ta wuce ta fita. Samun baba ta yi zaune a cikin mota, ta shiga ya ja motar, sun yi tafiya mai nisa. Ya gangara gefen hanya ya fakin, ya juyo ya kalli Amma da ke kallon shi. Cikin wani kalan murya na tsantsan nadama ya ce, "Maman Nana, na yi kuskure babba." Wani kalan kallon shi Amma take kamar ba za ta yi magana ba, ya ce, "I hope daga yanzu za ka gyara halinka. Shigowar mai rayuwar mu in the first place saboda Allah yana so ka koyi darasi ne. Yadda kake da su Yasmin ba shine zai tsare su ba, Allah shine ke tsare mana yaranmu. Sannan ka yi imani da ƙaddara, ka san cewa hukunci ba a hannunmu yake ba, a hannun Allah yake. Baban Nana, kana claiming kana son yaranka, but this case made me realize ba ma ka san menene soyayya ga yaro ba." Amma ta yi shiru ta ce, "Sa yaro a makaranta, supporting nashi a education, ba shi ci da sha kaɗai ba shine so ba. Ka saurari views nasu, look at how suke ganin abun shine so. Abin da yasa kaga suke so na kenan, 'cause I listen to them and guide them. Baka tausaya ma diyarka Yasmin ba, baka ji tausayin kukanta ba. Na san a lokacin na jawo haushin abin da Mairi ya mana, yaudarar mu, but na tausaya ma Yasmin saboda na san menene so. I saw yadda take mutuwan son yaron nan, na lallashe ta, na lallaɓa ta, baka yi none of that ba sai ma dukanta da kai. Sannan I hope ka koyi cewa taurin kai baya ƙaran mutum da komai sai nadama da regret ya sa ka a kunya."
Shin ko yaya auren Yasmin zai kasance? Shin Mahir zai maida Yasmin ne ko kuwa ya za ta kasance? Baba zai iya fuskantar Mahir har ya bashi haƙuri? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Liman Baby, nake cewa sai anjima.